Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 22. Ni ka buɗe min ƙofa na fita. Yanzu kam babu musu ya buɗe mata ƙofa. Da sauri ta saka hannu ta buɗe murfin mota. Sannan ta faɗa cikin gidan nasu. A tsakar gida ta tarar da Umma. Babu ɓata lokaci ta faɗa jikinta. Umma tana sake sakin wani sabon kukan. Subhanallah, Aira me ya faru? Umma ta faɗa tana riƙo Aira da ke ci gaba da kuka kamar wanda aka ma mutuwa. Bata iya cewa komai ba saboda yadda zuciyarta take ci gaba da tafasa. Haushi da kuma takaici suna sake cika ta. Sai da ta gama kukan tsaf sannan ta dago tana kallon Umma da zuwa lokacin ta gama ruɗewa da yanda ta ga ɗiyar tata tana kuka haka. Umma wai aure ya je ya yi. Umma ya yaudare ni, ban san yadda zan yi ba. Zuciyata na gab da bugawa. Ta faɗa ta ma manta Umman take faɗa magana. Da mamaki Umma take kallon Aira kafin cikin ƙarfin hali ta furta. Ai, sallamar da Abba ya cikin gidan ita ce ta katse Umma magana da take ƙoƙarin faɗa. Sai ta ɗaga kai ta kalli Abba. Ga mamakinta sai ta gan shi sun shigo tare da Arke. Maganarsa da Aira ta jiyo ne ya sanya ta shirin miƙewa. A fusace tana shirin shigewa cikin ɗakin. Umma ta riƙo ta. Ki tsaya tukunna. Ba don ta so ba haka ta zauna ɗin. Har lokacin kanta na kan cinyar Umma. Kuma har zuwa lokacin zafin da zuciyar take mata bai ragu ba. Haka zalika ji take kamar ta yi kukan har ta daina. Kar ta daina. Sam bata san kuma me ya shigo da shi cikin gidan ba. Me yake nufin zai ce mata ta yarda da shi? Ina jin ka, Allah ya sa lafiya. Abba ya faɗa bayan ya zauna akan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gidan. Sai da ya ɗan yi shiru kaɗan, kana ya saci kallon inda Aira ke zaune. Sannan ya ce, Abba dama akan maganar aure na ne da na yi yau ɗin nan. Na so na yi wa Aira bayani sai dai ta ƙi fahimta. Abba bai san da maganar aure. Abbu bai san da maganar aure na da ita ba shi yasa. Kuma dama tun farko yana da burin aura min ita kasancewar 'yan ƙaninsa ce. Sai kuma yanzu Allah ya yi za a yi auren. Amma sam ba ni da laifi Abba. Ya ƙare magana a marairaice don yana da tabbacin Aira na jinsa. Ajiye numfashi Abba ya sannan ya ce, Ikon Allah. Dama namiji ba dan mace ɗaya aka yi shi ba. Kuma hakan ya sake nuna min kai ɗin yaro ne mai biyayya. Da haka ka tashi ka je. Allah ya yi maka albarka. Ke kuma Aira, ki tashi ki bi mijinki don ban ga amfanin zaman naki cikin gida bayan da aurenki ba. Ya ƙare maganar yana kallon Aira. Da sauri ta ɗaga narkakkun idanuwanta ta sauke su kan Abba da ya yi magana. Ita kanta Umma ta yi mamakin maganar Abba. Amma shi kam da ya yi maganar da alama ko a jikinsa. Abbansu, Umma ta faɗa tana ci gaba da kallonsa. Babu damuwa, ta tashi ta bi shi ɗin. Shi ne abin da Abban ya sake faɗa. Ajiyar zuciya Umma ta sauke, sannan ta kalli Aira da ke girgiza kai kamar ƙadangaruwa cikin kuka ta ce, Abba don Allah, ka bar ni a gidan nan kaji? Dama saboda hakan Abba ya ce ta bi mijinta. Don kuwa ya san idan ba yanzu ba ɗin gaba ma sai gwagwarmayar ta fi hakan. Da haka ya kalle ta ya ce, Babu komai kin ji? Ki tashi ki je, za mu yi komai daga baya. Ita sam ba fahimtar Abban take yi ba. Don kuwa kishi ya riga ya gama rufe mata ido. Duk kuwa da irin bayanin da ya yi, ita har yanzu bata kansa ba. Kawai ji take kamar yaudarar ta yi. Umma ce ta miƙe ta faɗa cikin ɗaki. Ta shiga haɗawa autar tata kayan da ta san za ta yi amfani da su ko kuma ta buƙata kafin komai ya daidaita. Sannan ta fito har ranta tana jin babu daɗi. A yadda ta bar ta a tsakar gidan, a haka ta same ta. Zaune ta ɗora kanta a ƙafarta tana shashsheƙar kuka. Sai da ta fito ɗin sannan Abba ya kalli Arki. Ku tashi ku je, Allah ya muku albarka.
Insha Allah zan nemi ka ko layin Sadiq ne. Sosai ya ji daɗin abin da Abba ya yi, don haka ya ce, "Na gode sosai Abba, Allah ya ƙara girma." Amin. Ɗago da fuskar Aira Umma ta yi, tana kallon yadda fuskarta ta yi kace-kace da hawaye. Sai ta girgiza kai, tana jin tun yanzu har kewa ta fara kama ta. Kukan ya isa haka Aira, ki tashi ki je za mu yi waya. Umma ta faɗa cikin rarrashi. Tausayin Aira na kama ta, yadda take yarinya da ita, amma yanzu haka tana da kishiya wadda za a kira da amaryar mijinta. Ɗaga ido ta yi ta kalli Umma, tana shirin fara magana. Umma ta girgiza kai tana murmushin yaƙi. Ya isa haka, ki tashi ki je kin ji? Sam ba ta so wani ɓacin ran ya sake shiga tsakaninta da iyayen nata. Don haka ta miƙe tana jin jiri na ɗibar ta. Allah ya tsare auta, shine abin da Abba ya faɗa. Sannan take shirin gifta inda yake zaune. Bata iya amsawa ba, don ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin zuciyarta. Shi ne ya ɗauki kayan sannan ya yi gaba, ita kuma ta rufa masa baya. Suna fita kuwa Umma ta miƙe da sauri ta shige cikin ɗaki saboda kukan da ta ji ya taho mata. Abin da binta da kallo Abba ya yi, sannan ya dawo kallon sa kan tsakar gidan da murmushi kan fuskarsa gami da girgiza kai. A hankali take takawa kamar mara laka zuwa wajen motarsa. Shi ya saka hannu ya buɗe mata, yanzu kan babu musu ta shiga. Sannan ya zagaya driver seat ya shiga ya zauna. Kallon ta yanda ya ga tana curewa waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Lokaci ɗaya kuma tana matsar ƙwalla. Lumshe idanuwansa ya yi, a ransa yana saƙa gwara ya bar ta yi kukan, don ya san kukan dole ne, musamman gare ta da ta shaƙu da iyayenta haka. Bugu da ƙari kuma ga wannan maganar da ita ma ta sake tada mata hankali. A cikin wani ƙayataccen hotel ya yi fakin, a natse ya juya ya kalli inda take kwance kan kujerar ta yi shiru kamar mai tunani. Haka kawai ya ji wani tausayinta ya lulluɓe shi. Ya lumshe idanu lokaci ɗaya wani haushi na taso masa. Tunawar da ya yanzu haka akwai auren wata a kansa. Aira, ya faɗa a natse kuma cikin tausassiyar murya. A hankali ta buɗe limsassun idanuwanta ta watsa su a kansa, wanda har sai da hakan ya sanya shi lumshe idanuwansa. Sai kuma da ta ga hakan, sannan ya yi maza ta janye nata idanuwan, tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta daina ganin laifinsa. Albarkacin maganar da ya faɗa wa Abba, cewar ba shi ita aka yi, amma har zuwa lokacin ta kasa. Ta kuma ƙi daina ganin laifinsa, sai dai an samu ragin kaso mai ɗan yawa daga laifinsa da ta fara gani a farko. Ki goge idanuwanki please, za mu sauka, ya faɗa yana miƙa mata handkerchief ɗin hannunsa kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma a hankali ta saka hannunta ta karɓa, kana ta goge hawayen. Sai da suka ƙara wajen 2 minutes haka, sannan ya fita ya buɗe mata ƙofa ta fito, kana ya koma ya ɗauki kayanta sannan suka wuce. Yana gaba tana bin sa baya kamar wata mara laka, saboda yadda tafiyar tata ta ƙara sanyi. Bai damu da hakan ba, ya ci gaba da tafiya har zuwa sanda ya gama komai ya karɓi makullin, sannan suka wuce cikin gidan. Sannan suka wuce ɗakin madaidaicin bedroom ne mai ɗauke da babban gado, wardrobe da kuma mirror da sauran abubuwan dai da aka san bedroom na ɗauke da shi. A hankali ya saci kallon yadda ta tsaya daga ƙofar wajen kamar mai tsoron wani abu. Bai ce mata komai ba, ya ƙarasa ya ajiye jakar hannunsa sannan ya dawo cikin ɗakin. Tana nan dai inda ya bar ta. Ya kalli ta bayan ya karyar da kai ya ce, "Don Allah ki shigo ki zauna." Bata ce komai ba kuma bata motsa daga inda take ba. A hankali ya sanya hannunsa ɗaya saman goshinsa ya murza kana ya juya. Wayarsa ya ajiye kan ƙaramar kujerar ɗakin. Sannan ya soma takawa da niyyar juyawa. Kamar jira wayar take ya ajiye ta soma ringing kamar wadda aka tsikara ko kuma aka ja ta sauke idanuwanta akan wayar. Munira daga ya bayyana akan wayar. Dama kukan bai ishe ta ba, da haka nan take Idanuwanta suka sake tara ƙwalla. Dawowa ta yi da baya daidai lokacin da kiran ya katse. Ya ƙaraso ya ɗauki wayar yana kallon kiran waye. Ganin mai kiran ya sanya shi ɗaga kai ya kalli Aira da ke tsaye, yanayinta ya sake canjawa daga ɗazun. Bata iya kallon fuskarsa ba, sai ci gaba da riƙe kukan da ya taho mata take yi. Idan har bata manta ba, wancan ɗin da aka ɗaura musu aure ai sunanta Munira. Ɗan rintse idanuwanta ta yi kafin ɗan rintse idanuwansa yi kafin ya ajiye wayar inda ya ɗauka, sannan ya ƙaraso inda take. Bai yi wata wata ba ya saka hannu ya ɗaga ta gaba ɗayanta, ya ɗauke ta kamar bebi. Da sauri ta fara hantsilawa da niyyar sauka, amma bai sauke ta ba har sai da ya ƙarasa kan gado ya zauna, sannan ya ja ta zuwa cikin jikinsa. Kamar jira take yi kuwa ta saki kukan da ta kasa riƙewa. "Oh God," ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Me yasa ita kuka baya mata kaɗan ne? Yana jin ta sanda ta ci gaba da kukan. Shiru ya yi yana ci gaba da saurarar ta ko za ta yi shiru. Da ya ga dai ba ta da niyyar yin shirin, sai ya ɗauki hannayensa duka biyu ya ɗago kanta da ke kwance male-male a ƙirjinsa. Ya gaji da jin kukan nata. Ɗan mitsitsin bakinta red colour kamar wanda aka saka wa jan baki. Ya bi da kallo yadda take motsa shi, ya dan sake lumshe idanuwansa, sannan babu ɓata lokaci ya kama bakin nata cikin bakinsa. Lokaci ɗaya kukan nata ya tsaya saboda yadda ta ji baƙon al'amarin da tun da take ba ta taɓa ji ba. Cikin sauri ta buɗe idanuwanta a razane, ƙirjinta na bugawa. Jin kukan nata ya ƙi ci gaba da fita. Fahimtar abin da ke faruwa ya sanya ta soma janye bakinta da ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa cike da tsoro. Sam bai kula ta ba, sai ma sake riƙo ta da ya gam cikin jikinsa. Ya shiga kissing nata a hankali cike da matsananciyar ƙaunarta. Idanuwansa a lumshe, haka zalika yana sake ci gaba da shigar da ita a cikin jikinsa, kuma yana ci gaba da kokawa da numfashinsa da ya soma canjawa. "Ni ka ƙyale ni," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Bai kula ta ba, kawai ya ƙarasa zame hijab ɗin gaba ɗaya ya jefar gefe, sannan a hankali ya shiga shafa bayanta kamar yarinyar goye. Shi kaɗai ya san yadda bugun zuciyarsa ya ƙaru. Kawai ƙarfin hali yake yi, yana jan numfashi a hankali. Ga mamakinta sai ta ji kukan na neman tafiya inda ya fito. Sai dai bata za ta iya ɗaga ido ta kalle shi ba saboda kunyar abin da ya mata yanzu. Shi ko kunya ma baya ji. Sai ta sake kai hannunta bakinta da take ji kamar yanzu ne yake kissing ɗin nata. Da haka ta ɗan zabura kaɗan kamar wadda aka daka tana shirin miƙewa. Ƙirjinta na ci gaba da bugawa cike da tsoro. Gyara mata kwanciyar da take kai ya tabbatar mata da ba yanzu ne yake kissing ɗin nata ba. Duk jikinta a matuƙar sanyaye. Ta haƙura da ƙoƙarin tashin, ta koma kawai ta yi shiru, sai dai har lokacin akwai ragowar ƙwalla manne cikin manyan idanuwanta. A hankali kuma ta ji wani irin bacci na sakadarta. So take ya cika ta ta miƙe, amma ya ƙi sakinta. Da haka kawai ta haƙura ta ba da kai bori ya hau. Babu daɗewa bacci ya ɗauke ta, sai ta shiga sauke ajiyar zuciya a natse. Sai a lokacin ya sauke ajiyar zuciya kamun a hankali ya furta, "Rigimammiyar matata." Ƙarar da wayarsa ta yi ne ya sanya shi kallon inda take. Bai san me kiran nasa ba, kamar zai share. Sai kuma ya kalli Airan da ke baccinta hankali kwance kamar ba ta da damuwa. Ya lumshe idanuwansa, wata matsananciyar ƙaunarta na sake ratsa shi. Cikin dabara yadda ba za ta farka ba, ya shiga zame ta daga jikinsa har zuwa sanda ya ƙarasa zame ta gaba ɗaya. Ya kwantar da ita kan gadon, sannan ya lulluɓa mata blanket. Kana ya sake kallonta. Ji yake kamar ya sake kissing nata.
Sai dai baya so ya ɓallo wa kansa ruwa. Don haka kawai ya ƙarasa inda wayar tasa take. Daidai lokacin da ta sake yin ringing. Munira shine dai sunan da ya sake bayyana a screen ɗin. Tsaki ya ja a kan leɓɓansa, don har ga Allah ya manta da wata Munira, musamman a yanzu da yake da Aira. Ita ma matarka ce, at least ya ci a ce ka san a wani hali take. Shi ne abin da zuciyarsa ta raya masa. Ya sake jan wani gajeren tsaki, ya mai da dubansa kan 'yar rigimar tasa. Yanzu ta ya zai fita ya bar ta cikin ɗakin nan ita kaɗai? Idan kuma ya fita kafin ta tashi, in ta tashi ta ga baya nan, me zai faru? A hankali ya maida dubansa kan gadon yana kallon ta. Duk da fuskarta ce kaɗai ake iya gani. Gaba ɗaya jikinta ya lulluɓe ne da blanket. Ajiye wayar yayi kan kujerar kafin ya ƙarasa a natse zuwa wajen gadon. Hannu ya matso da ita dab da gadon, sannan ya zauna a kai. Murmushi ne ya subuce a kyakkyawar fuskarsa. Sanda ya ga ta yi juyi, sai ya kasance ta koma kallon inda ya zauna ɗin. A hankali ya ɗan lumshe idanuwansa, sannan ya kafe kyakkyawar fuskarta da kallo. Sosai kyawunta ya sake bayyana da tana baccin. Dogayen lashes ɗinta sun kwanta luf-luf a kan idonta. Ya shafa wajen minti 3 a haka yana kallon nata, sannan ya sake lumshe idanuwansa. Kana ya kwantar da kansa a gefen gadon. A hankali ya ƙarasa kan gadon, sannan ya ɗan rankwaɓa kaɗan. Kana ya shiga hura mata sassanyar iska daga cikin bakinsa a kan fuskarta. Don baya so ya yi wani abun da zai zama takura a gare ta. A nutse ta shiga buɗe manyan idanuwanta sanda ta ji iska a kan fuskarta. Sai da ta gama buɗe idanuwanta daidai lokacin da ta sauke idanuwanta a kansa. Da sauri ta tashi zaune ganin yadda fuskarsa take dab da tata. Sai dai ta tashi sannan ya matsa daga kan gadon. Ita kuma ta ja bargon da take ciki ta sake rufe jikinta gaba ɗaya. Murmushin gefen baki ya saki lokaci ɗaya, yana kai hannunsa kan kwantacciyar suman kansa ya shafa, ya lumshe idanuwansa yana taune gefen lip ɗin nasa na ƙasa. La'asar ta yi, ya faɗa a hankali bayan ya maida dubansa kanta. Ɗan miƙo min hijab ɗina, ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba, tana ɗan tura baki. Bin inda hijab ɗin nata yake yi da kallo. Sai saka hannunsa a hankali ya ɗauka, sannan ya jefa shi kan kujerar da ya ajiye wayarsa. Ita ma hijab ɗin ta bi da kallo kafin ta dawo da kallon ta kansa. Idanuwanta sun yi raurau. Don Allah ka bani, ta faɗa har lokacin bata sauko daga kan gadon ba, kuma bata cika blanket ɗin da ta riƙe ba. Sai ya lumshe ido, sannan ya sake zuba mata idanuwansa. Kana ya ce, ko in zo in sauko da ke ne? Ya yi maganar calmly. Harara ta jefa masa kamar idanuwanta za su faɗo, har sai da hakan ya sanya shi yin murmushi mai ƙayatarwa. Kamar za ta yi kuka ta ce, ni dai Allah ka bani hijab ɗina, sallah fa zan yi. Sai da ya soma takawa kamar zai hau kan gadon, sannan ya ce, bari ki ga abin da za a yi, ya faɗa kamar zai ɗaga ta. Babu shiri ta saki bargon da sauri ta dirga. Lumshe idanuwansa ya bayan ta shige banɗakin, sai ya samu kansa da tuna yadda ya ga rigar jikinta ta bi jikinta, ta kwanta sosai, ta matuƙar yi mata kyau. Buɗe idanuwansa ya kamin ya fesar da iska daga bakinsa, kana ya fice daga ɗakin. Bai daɗe ba ya dawo don yana da idar da sallah ya taho. Sanda ya dawo ya yi daidai da lokacin da take ƙoƙarin fitowa daga cikin toilet ɗin. A kansa idanunta ya fara sauka. Da sauri ta yi maza ta ja ƙofar ta koma ciki, tana ji kamar ta fasa ihu. Kallon inda hijab ɗinta take ya yi da alama bata ɗauka ba. Ya yi wani murmushi kana ya ɗauki hijab ɗin ya ƙarasa bakin toilet ɗin. Bai ce komai ba, ya shiru yana jiran ko za ta ce wani abu. Kamar kuwa ta san jira yake, sai ji ta ce cikin ‘yar ƙaramar murya, Dan Allah ban hijab ɗina don girman Allah. Ta faɗa a shagwaɓe tana kwaɓe fuska. To masu saurare, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.